Duk wanda ya san ya tashi gero, yanzu ga an zo dai 27 ga wata, in ma meye kai kayi, bayan Allah dai sun yi azumin su, kuma insha Allah Allah ya karɓa. Ya rage naka kai kuma magani ka tafi lahira da kuɗin. Ka tashi gero, ka tashi sukari, ka tashi komai, ka tashi gishiri, ka tashi magi, komai ma sai ka tashi shi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Lokacin da ya riga ya wuce, kuma dai ƙarshen tika tika shine tik. Ka tara dukiyar kuma dole kuma watan wata rana ɗauke ka aje a binne ka, shikenan an saka ma ƙasa abinta, wanda an ka cira jikinta, an karaya birbishinta, da yana homar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Shikenan ka riga ka gama. Bayan Allah ba za su yi maka addu'a ta gari ba dan baka ji tausayin su ba. Da haka kar mu yadda duniya ta ruɗe mu, san dukiya ya ruɗe mu, ya makantar da mu, ya bebantar da mu, ya kurmantar da mu. Kowa na son dukiya amma ya so ta ta hanyar halal. Kowa na son dukiya amma ya so ta ta hanyar da Allah ya tsara. Ba san dukiya irin na 'yan mulkin mallaka ba, ba san dukiya irin na 'yan jari hujja ba, wanda kullum su kaɗai suka sani, daga su sai kawunan su, ba sa jin tausayin bayan Allah. Wannan kuskure ne.